من يهده الله فلا مضل له. Aya ta 26. 27. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Ramadana, wata na takwas, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hijr, a cikin wannan littafi mai albarka Diya'ut Ta'wil, littafin Ashekh Abdullahi bin Fodiyo. Insha Allah za mu tashi aya ta 27 ko da 8.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون.
Allah ya ce wa in qala rabbuka. Har yanzu Allah yana bayani akan dalilan da ke nuna cika ikon shi, wato yana mai bayanin halitta ta farko, farkon halitta. Sai Allah ya ce wa in qala rabbuka, ka ambata lokacin da ubangijinka ya ce lil mala'ikati, ya ce ma mala'iku, inni khaliqun basharan min salsalin, ni mai halittar mutum nake daga laka busassa wadda yake tana sauti idan an kwankwasa ta. Kaga ba daga laka wadda take ɗanya ba, wato don ya nuna ikon Allah akan komi, sadda laka take ɗanya sannan ga hankali sannan ta karɓar rayuwa. To amma ba sannan Allah ya halicci annabi Adamu da ita ba, sai da ya sa ta zama busassa in an kwankwasa ta tana sauti, sadda kaka sa ran cewa ba ta karɓar rayuwa, to sannan ne Allah ya halicci annabi Adamu alaihi salamu da ita. Min hama'in, wadda yake da tana baƙan laka, tana baƙan laka ɗanya mai wari, masnunin wanda ke da wari wanda ya canza. To Allah bai halicci annabi Adamu da ita sadda take haka nan ba, sai da ta koma salsal, ta koma busassa kayau kayau, wadda in an kwankwasa ta tana yin sauti.
To Allah ce zan halicci mutum daga irin wannan lakar. To fa idza sawaituhu, in ni daidaita shi.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah ce fa idza sawaituhu, idan ni daidaita shi, wato sawwartuhu, ni suranta shi, wa akmaltu khalqahu, ni kammala halittar shi, wato lokacin nan, wa nafakhtu, sannan ni busa mishi, fihi min ruhi, ni busa mishi ruhina. Allah ya busa mai rayuwa wadda yake rayuwar daga wurin Allah take. Wannan min ba tana nuna jinsi ba, sannan kuma ba tana nuna sashe ba. A wannan rayuwar wato daga Allah take, Allah ya busa mai, ba wani jinsi ne ko sashe na rayuwar Allah ba. A wannan rayuwar daban take, amma kuma daga Allah take. Fasara hayyan, sai ya koma mai rai. In ya zama mai rai, wa idafatun ruhi ilaihi, wannan idafar ruhi da an kai gare shi, cewa wa nafahatu fihi min ruhi, ni busa mishi daga raina, raina, cewa raina wa na ran Allah, an ka jingina ruhin ga Allah, wato tashrifan li Adamu, wa idafatu ruhi ilaihi tashrifun li Adama. Dafa rai da an kai ga Allah, wannan don ɗaukakawa ne ga Annabi Adamu alaihi salamu. Ai rayuwar kowa daga Allah take, amma nan sai an ka jingina ruhi na Annabi Adamu zuwa ga Allah don ɗaukaka shi Annabi Adamu alaihi salam. Idafatun maziyya, wannan idafa ce ta daraja, la juz'iyya, ba ta juz'i ba. Wato rayuwar Annabi Adamu ba juz'i ce daga rayuwar Allah ba. Wa khususiyya, kuma idafa ce ta khususiyya, la jinsiyya, ba jinsiyya ba ce. Rayuwar Annabi Adamu ba jinsi ce daga rayuwar Allah ba. To idan ni busa mishi rayuwata, faqa'u lahu sajidina, Allah ce ku faɗi kuna masu sujuda gare shi. Da na busa, da na kammala shi, na suranta shi, na busa mishi rayuwa, to da yin haka nan ku yi sauri ku faɗi kuna sujuda gare shi. Ma'ana iskudu, ku faɗi, lahu sajidina, kuna masu sujuda gare shi. Wannan sujuda, sujuda tahiyyatin bil inhina'i, sujuda ce ta ainihin gaisuwa ta dukawa. Wa huwa amru ijabin, wannan umarni, umarni ne na wajabci. Dama zahirin umarni yana nuna wajabci, sai in akwai wata ƙarina wadda take juya shi daga wajabcin nan, sai ya juya kuma zuwa ga abin da ake nuhi da shi in ba na wajabci ba ne. In amru ibaha ne, ya zama akan ibaha. Wato amru ijabin, wa huwa amru ijabin, amma wannan umarni na wajibci ne. Faqa'u lahu sajidina, ku faɗi kuna masu sujuda gare shi. Bi lafazin wuqu'i, sai ya zo da lafazin wuqu'i, faqa'u, waqa'a yaqi'u, faqa'u, ya zo da lafazin wato wuqu'i, faqa'u. Me ake ce ma wuqu? Malam ya ce wa huwa suqutu shay'i min ghairi ikhtiyari, faɗuwar abu ba tare da nuhin wanda ya faɗi daga gare shi ba. Faɗuwar abu ba tare da nuhin faɗuwar shi ba, shi aka ce ma wuqu'i. Waqa'a, waqa'a sajidan, ya afka kawai yana mai sujuda ba tare da shiri ba. Faqa'u lahu sajidina, ku faɗi kuna masu sujuda gare shi. Wannan abin da yasa ya zo da lafazin wuqu'i, wanda yake faɗuwa ce ba tare da shiri ba, ba tare da zaɓi ba, hassan alal mubadarati ilal ma'muri bihi, don kwaɗaitarwa ga yin gaggawa ga abin da an ka ba da umarni da shi. In an ka ba da umarni da yin abu, in ba lokaci an ka ɗiban ma abin nan sadda za a yi shi ba, to da sadda an ka ba da umarni da shi aka so a yi gaggawa a yi.
Ba'da wujudi sharti, bayan samuwar sharaɗi, shine bayan suranta shi, kuma bayan busa mishi rayuwa, bayan ba da umarnin, to a yi gaggawa a aikata abin. In kuka duba, shi yasa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam masu gaggawa ne ga karɓa shari'a. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, Annabi abin da yake huskanta wajen sallar shi Ka'aba. Amma da ya hijira zo Madina, sai aka umarce shi da juyawa zuwa ga huskantar Baitul Maqdis, saboda jayo hankalin Yahudu zuwa ga musulunci, saboda alƙiblar su ce. Kuma ya zan wannan bai jayo su zuwa ga musuluncin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayi na amai da shi ga alƙiblar shi, don ita alƙiblar Annabi Ibrahimu alaihi salam, alƙiblar baban shi, kakan shi. Yana bege, yana son wannan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce qad nara taqalluba.
تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Wa haythu ma kuntum.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Allah ce qad nara taqalluba wajhika fi samai, haƙiƙa muna ganin jujjuyawa huskarka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juyawa da huskarka kaka yi zuwa ga sama, kana leƙe ina wahayi zai zo maka don a baka umarni ka fuskanci Ka'aba. Allah ce to muna ganin wannan, mun san abin da kake ciki, mun san begen da kake da shi na amai da kai zuwa ga alƙiblan nan taka ta babanka Annabi Ibrahimu, ita ce Ka'aba. To falan walliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juyar da kai, za mu baka umarni da juyawa ga alƙiblan nan wadda ka fi so. Tarbaha, ai kowace alƙibla Allah ya ba Annabi umarni ya yarda da ita, amma wadda yake so ya fi so ita ce alƙiblan nan ta kakan shi Ka'aba. Fawalli wajhaka shaɗar masjidil haram. To yanzu kam juyar da huskarka, in ka zo wajen sallah ka juya huskarka wajen masallaci mai alfarma. Kun ga abin da ake buƙata, wasu masu da wahalar da kansu, wai sai sun sa kayan aune-aune, in sun zo ga wanga masallaci wai su auna ya yi daidai da Ka'aba ko bai ba, a yi ta juyar da alƙiblar wasu masallatai zuwa ga inda ainihin suka fuskanta. Wannan wahalar banza ce, ba sa ka an kai ba. Shaɗara aka ce, ɓangaren kawai, ba ainihin alƙiblar ba. Wanda ka fuskanta ainihin Ka'aba, wanda ga shi gata yana ganin ta, amma duk wanda ya faku daga Ka'aba, ɓangaren ɗaya aka so ya fuskanto, wajen ɗai. Kallafa ma kanka sai ka yi daidai da ita, wannan takalifi ne ka aza ma kanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rai sai abin da taka iyawa. Don haka duk wasu aune-aune da 'yan bid'a ka yi, a zo ga masallaci a ce wanga an auna bai daidai alƙibla ba, ba aikin ka ba ne. Ai Allah wajen ya ce a fuskanta kawai, ba ainihin ya ce a fuskanta ba. Wajen shaɗaral masjidil haram, wajen masallaci mai alfarma, ba ma wajen ita ɗakin ba. Wato don tun da ainihin shi ɗakin cikin masallacin yake, to aka ce a huskanci wajen masallacin. Huskantar wajen masallacin ya hukunta huskantar wajen ɗakin, ba huskanta ainihin ɗakin ba. Kaga ko shi masallacin ba ainihin shi ba, tunda kana nesa gare shi, balle ɗakin a ce ainihin shi, to wannan takalifi ne wanda Allah bai aza maka. To Allah ce fa walli wajhaka, kai Annabi ka juyar da huskarka. Kaga Annabi yana Madina, bai ganin Ka'aba, bai ganin masallacin mai alfarma. Don haka Allah ce juyar da huskarka wajen masallaci mai alfarma. Fa aina ma kuntum wa haisu ma kuntum. Sannan ku musulmi na duniya, Duk inda kun ka kasance, fawallu wujuhakum shatara, ku juyar da huskokinku wajen wannan masallacin, ku huskanta wajen, huskanta wajen ya ishe ku. To kaga wannan annabi yana nan har yayi wata 16 ko wata 17 ko makamancin haka, yana mai huskantar Baitul Maqdis, alƙiblar nan ta Yahudu, kamin Allah ya bashi umarni da huskantar Ka'aba. To radda Allah ya bashi umarni ga huskantar Ka'aba, aka ce ko sallar azhar ce ko sallar lasar. Wani ya yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya gama sai ya tafi can wani wuri, sai ya isko su suna sallah, amma kuma suna fuskantar Baitul Maqdis. Sai ke cewa an ba annabi umarni da fuskantar Ka'aba, don haka ku fuskanci Ka'aba. Suna cikin ruku'i, ba su bari sun ka taso daga ruku'i ba, cikin ruku'in nan suka mazaya sai da suka dawo daidai da Ka'aba. Limamin sun mazaya, su ma sun ka mazaya sai da sun kai daidai da wajen Ka'aba ɗin. Kaga ba su bari har sun ka taso daga ruku'i ba. Shi yasa ai aka ce an yi umarni, to gaggawa aka so ai. Dakka tsaya da an yi umarni, in dai umarni ne daga Allah ko daga manzo Allah, to yi gaggawa ka karɓa. Shi yasa wani abu ya bani tausayi dangane da wani rubutu da aka yi ga masallacin na Asma'ullahi al-Husna. Kun san bara mun yi bayanin cewa bid'a. Wai matsala an ka samu daga 'yan kwamitin kenan, akwai wanda bai da buƙatar in an haga bid'a a canza da sauri. Har da fenti ni so ni ba su don a goge wurin, sun ka hana a goge. Wai ni abban bi matakin da ya dace ba da an yi. Kaga wannan kuskure ne. In ka gane abu bai da kyau, to ka yi gaggawa ka gyara, ka koma inda abin da da kyau. In ka gane abu ba shari'a na ba, ka yi gaggawa koma zuwa ga shari'a. Don haka waɗannan sahabban, waɗannan musulmin, nan take cikin ruku'i ba su bari sun taso daga ruku'i ba, sun ka juya sun ka fuskanci Ka'aba. Haka aka so, da ka gano shari'a to yi gaggawa bin shari'a. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Ku yi gaggawa, wa sari'u.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها وجنة أرضها كأرض السماء أعدت للمتقين.
Allah ya ce ku yi gaggawa, sauri sauri, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga samun gafara ta daga ubangijinku, ma'ana ku yi gaggawa biyar shari'a. Wa jannatin, ku yi gaggawa zuwa ga samun aljanna, ma'ana abin da zai sa ku samu aljanna na biyayya ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na bin shari'a ta musulunci, to ku yi gaggawa zuwa gare shi. Arduha, faɗin aljanna, ka ardu sama'i wal ard, kama faɗin sama da ƙasa. Saboda haka wagga ta riga ta hurce. To amma kwamitin nan muna mai nasiha, in an ka ce ga sunna, to ga a tsaya tunanin kowa, a yi ƙoƙari a bi abin da a sunnan. Duk kwamitin da ainihin ka tsayawa shawara in an ka ce ga sunna ko ga bid'a a yi gaggawa da ita, wannan kwamitin ba kwamitin alkhairi ba ne. Muna faɗi don a yi ƙoƙari a gyara. Don haka muna ma kwamitin nasiha, da an ce ga abu bid'a na, to ga a tsaya jiran kowa, a yi gaggawa a canza shi. Wannan shine zama ahlus sunna. Zaman ka ahlus sunna kenan, kana farauta ina sunna take, kuma kana nan kana farauta ina bid'a take don ka kashe ta, kana farauta ina sunna take don ka riƙa ta. Wannan shi azzaman ka na ahlus sunna. Saboda haka wannan nasiha ce don a yi ƙoƙarin gyarawa. Allah shi ba mu ikon gyarawa. To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce, ka ambata lokacin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku zan halicci mutum daga laka busassa mai sauti, wadda take asalinta daga laka ce ɗanya mai wari, in ni daidaita shi to ku faɗi kuna masu sujuda gare shi.
Wannan cewa ku faɗi kuna masu sujuda umarni ne wanda ke nuna wajibci, kuma ana buƙatar da yin umarnin a yi gaggawa aikatawa. Shi yasa malam ya ce hassan alal mubadarati ilal ma'amuri, don kwaɗaitarwa ga yin gaggawa zuwa ga abin da aka ba da umarni da shi, ba'da wujudi sharɗi, bayan samun sharaɗi. To da Allah ya ce musu haka, fasajadal mala'ikatu.
الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajadal.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Kun ga in an ka ce ga shari'a baka bi ba sadda an ka ce maka gada, sai sadda ka ga dama ka bi, yana iya hana maka samun ladarta. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana taya, sai ga wata mata gun wani kabari tana ta kuka, tana ta kuka, tana raki. Sai ce mata ittaqillaha wasbiri. Manzo Allah ce ke ji tsoron Allah ke hankuri. Sai ta ce bari ni ka hita batuna, ba kai an ka sama da abin da ya same ni ba, kuma baka san shi ba. Bayan ya hurce sai an ka ce mata ke manzo Allah nawa. Ta yi gaggawa ta tafi gidan annabi, bata isku kowa ga fakon ƙofar bakin gidan annabi ba. Ta shiga ta isku annabi, ta ce wallahi annabi ban gane ka ba. Sai ya ce as-sabru inda sadamatul ula. Yanzu ba hankuri na ke ba, karo na farko inda hankurin Allah na ki sannan zaki. In an ka ce maka ga shari'a, in kana son samun lada sannan za ka bi ta, amma in ka tsaya wata tsulla tsulla daga baya ka bi, to kaga akwai matsala ga binka, kila ba don Allah ka bi ba, ka samu matsala. Amma ana so ka gyara niyyarka, ka ɗebe girman kai, ka ɗebe faɗin rai. Da an ce maka ga sunna ka yi gaggawa binta, da an ce ma ga bid'a ka yi gaggawa barinta. Duk abin da aka ce ma bai da kyau ga shari'a, to kai ka gaggawa barin wannan abin. Kaga manzo Allah yana nuna yanzu hankurinta ai bai da amfani, saboda sadda an ka ce mata, sadda abin na da zafi aka ce mata ta yi hankuri, sannan a daidai ta yi hankuri. Amma bayan ta yi raki ta gama, ta yi burusu kukan da ta ga cewa ba ta iya tadda wannan mamacin ba ta, sannan ta zo ta yi hankuri daga baya, ai hankurin banza ne, bai da lada kamar inda ta yi hankuri wancan karo. Asabru inda sadamatul ula. Don haka Allah ya ba mu ikon bin sunnar annabi kowane lokaci cikin gaggawa, ba cikin jinkiri ba, ba cikin son rai ba. Mu yi gaggawa, abu ya yi muna daɗi ko bai muna daɗi ba, ya gyara muna rai ko bai gyara muna rai ba, in dai ya zama sunna annabi ne, muna roƙon Allah ya ba mu ikon bin ta, ko da ba ita muke so ba, Allah ya juyar da zukatanmu ga zama muna son ta. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fasajadal mala'ikatu, sai mala'iku sun kai sujuda. Kenan kamar Allah yana cewa wato bayan wannan maganar da Allah ya yi, wa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. To bayan wannan maganar sai Allah ya halicci shi Adama ɗin. Da ya halicce shi sai ya busa mai rai. Yana busa mai rai, fasajadal mala'ikatu. Kun ga abin da an kai adamin fasajadal mala'ikatu an shaye fasajadal mala'ikatu, wannan fa'u ce ta adabi, kuma tana nuna ta'aqibi. Da gama halittar shi babu wani jinkiri, babu wani tsaitsayawa, sai suka yi gaggawa suka yi sujuda su mala'iku. Fa'u littaqi, ba su tsaya komi ba. Fasajadal mala'ikatu, sai mala'iku sun kai sujuda, kulluhum ajma'u, kulluhum ajma'una. Kun ga taukidi guda biyu ko? Kullu ta taukidi, ajma'una ita ma ta taukidi, kulluhum ajma'una. Kenan wannan yana nuna ba a ware kowa ba daga cikin mala'iku, har muqarrabina duk sun yi sujuda ne. Dan in ba a yi taukidin ba kana iya fahimta cewa kila wasu mala'iku ne, amma mala'ikatul muqarrabuna su ba su yi ba. Amma yanzu cewa kulluhum ajma'un ya nuna duk mala'ikun ne baki ɗaya, kowa ya yi, kowa ya bi. Adafun ala muqaddari, Malam Abdullahi ya ce wannan fasajadal mala'ikatu, fasajadal mala'ikatu adafi ne bisa ga abin kaddarawa. Akwai wani abu wanda aka kaddarawa wanda an shaye shi, wanda gare shi ne an kai adabin fasajadal mala'ika ala muqaddarin, ai ma'ana summa ba'da tilka al-maqala, bayan wannan magana da Allah ya yi cewa fa idza sawaituhu wa nafakhatu min ruhi wa nafakhatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. To bayan wannan magana da Allah ya yi, ya ce to khalaqahu, sai Allah ya halicce shi. Sannan wa nafakha fihi, sai ya dai wa nafakha fihi ruwa, ya busa mai rayuwa. Sannan aka yi adahin fasajadal mala'ikatu, sai mala'iku sun kai sujuda. Kun ga abin da an kai adahin fasajadal mala'ikatu kullum ajma'un an shaye shi. Shi sa Malam Abdullahi ya ce atafun ala muqaddari, atafi ne bisa ga abin kaddarawa wanda an riga an shaye shi. Wa akkada wa ukkida bit ta'kidaini, kuma an ƙarfafa shi da ta'kidi guda biyu. Akwai ƙarfafawa guda biyu wadda aka yi, wato abin da yasa aka ƙarfafa shi da takidi guda biyu, li'alla yutawahhama khuruj ba'd al-muqarrabin, don ga ayi tunani, don ga ayi zato cewa wasu mala'iku cikin muqarrabina ba su cikin waɗanda sun kai sujuda, don a nuna duk sun kai. Fasajadal mala'ikatu kulluhum, kaga ga kullu ta taukidi, ajma'una, sannan ga ajma ta taukidi, kulluhum ajma'u, wato illa Iblisa, amma banda Iblis. Wane ne Iblis? Huwa Abul jinni, shine baban aljannu. Kana bainal mala'ika, wannan lokacin yana cikin mala'iku. Aba, sai ya ƙi. To tunda yana cikin mala'iku, ai umarni ya hada da shi kenan, ba sai an ambace shi ba. Umarnin ya hada da shi tunda yana tare da mala'ikun. To amma shi sai ya ƙi, ya imtana min an yakuna ma'a sajidin, sai ya ƙi ya kasance tare da masu sujuda. Malace bal istisna'u in ju'ila munqati'an ittasala bihi aba. Wannan istisna'i yana ɗaukar biyu, yana iya ɗaukar ya zama istisna'i munqati, kuma yana iya ɗaukar istisna'i muttasil, yana iya ɗauka kowane. To sai malam ya ce to istisna'in ga in an sanya shi zaman istisna'i munqati, to ittasala bihi aba, aba ya sadu da shi, wato illa Iblisa, sai dai shi Iblis da yake daban daga cikin waɗanda sun kai sujudar, aba yaƙi, shi kan yaƙiya, yaƙi ne an ya kuna ma'asajidina, yaƙi ya kasance tare da masu yin sujuda, yaƙi ya yi sujuda. Ai ma'ana lakin na Iblis aba, sai dai shi Iblis yaƙi. Kaga istina ya zama munqati kenan. Wa in ju'ila muttasila, in an ka sanya shi muttasili ko, to kana istinaban, cewa wato aba an yakuna ma'a sajidina ba tare da illa Iblis yake ba. Shi yasa ake cewa istina'i a nan to yana muttasil, saboda wato aba an yakuna ma'a sajidina, wato sai ya zama wata sabuwar magana ce an ka ɗauka ta daban, sai mala ya ce istinaban, sai ya zama istinabi ala annahu jawabu sa'ilin, akan yana amsa ga mai tambaya, kamar mai tambaya ya yi tambaya da aka ce illa Iblisa, sun yi sujuda banda Iblis. To kamar mai tambaya ya tambaya, mal ba'isu lahu ala zalika, wai menene ya hana shi ya zama cikin masu sujuda shi? Faƙila, sai an ka ce aba, a yaƙiya. Kaga aka ɗauki wata magana sabuwa don ta zama amsa ga tambaya a duk ƙaddarawa. Wa jama'ahu ma'a istakbara, nan sai Allah ya haɗa shi tare da istakbara. Ina Allah ya haɗa shi? Fil Baqara, can cikin surar Baqara.
وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر واستكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce wa in qala rabbuka lil mala'ikati, lokacin da ubangijinka ya ce mala'iku, ka ambata lokacin da ubangijinka Allah ya ce ma mala'iku, usjudu li adama, ku yi ma annabi Adamu sujuda, ku yi sujuda wagga ta gaisuwa ta dukawa, to ku yi mai sujuda. Wa sajadu illa iblisa, duk mala'iku sun sujuda banda iblis. Aba wastakbara, aka ce sai ya kiya kuma wastakbara, amma kaga nan ba a ce aba wastakbara ba, aka ce aba. Kun gane ko? Amma can cikin Bakara aka ce aba wastakbara, aka hada da wastakbara. Wa jama'ahu ma astakbara, ya hada shi tare da istakbara fil Baqara, a cikin suratul Baqara. Wal iqtisaru huna alal iba'i, da kuma takaitawa na akan kiyawa kawai, illa iblis aba, ba a hada da wastakbara ba. To abin da yasa nan an ka ɗayanta shi iba'i shi kaɗai kiyawa. Wa fi Sad, amma a cikin suratu Sad kuma an ka tsaya alal istikbar, suratu Sad.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Mala'iku sun yi sujuda illa iblis, banda iblis. Kaga iblis aka ce wastakbara, ba a ce aba ba can cikin suratu Sad. Ya yi girman kai, ai cewa ya yi girman kai yana kusa ya kiya din kenan, duk da ba a ce ya kiya din ba. Ai me yasa shi ya kiya can? Saboda girman kai. Shi yasa an ka hada girman kai da kiyawa shi a suratul Baqara. Nan kuma an ka ce ya kiya, ba a hada da istakbara ba. Can kuma suratul Sad an ka ambaci istakbara, ba a ambaci aba ba. Mala ya ce wannan tafannunun, wani fanni fanni ne cikin magana. Yusamma bil iqtidari, ana ce mai iqtidari a wajen malaman balaga, fi anwa'il badi, cikin nau'o'in badi, badi na malaman balaga, na ainihin lungu-lungu na magana, na caccanzawan magana. Wagga duk dai li'anna tilka al'af'ala kullaha sadiratun minhu dalatun ala kubri. Don ko duk waɗancan ayyukan da ƙiyawar da yin girman kan da haɗa su gaba ɗaya, kiyaye girman kai da yayi girman kai ba a ambaci ƙiyawar ba, da ƙiyawar ba a ambaci girman kai ba, don me yasa sun ka faru? Don ko duk waɗannan ayyuka ɗin wato sadiratun, masu faruwa ne, minhu, daga iblis, dalatun ala kufurihi, kuma masu nuna kafircin shi ne, wa tamarrudihi, da tsaurin kanshi. Saboda haka yana cikin fasahan mai magana yini yi yana caccanza usulubi na magana, yana cikin fasahan magana, cikin anwa'ul badi. Qala ya iblis.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
To da ya kiya, na'am.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala, to.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Na'am, to Allah ya ce ya iblisu, Allah ya ce ya kai iblis, shedan iblis, malaka, wai me ke damun ka ne? Mina na ya hana ka? Ayyo mani in mana aka, wani abu ne mai hani wanda ya hana ka an ta kuna ma'as sajidina, ka kasance tare da masu yin sujuda? Wai me ya hana ka yi sujuda bayan an baka umarni da yin sujuda? Fala, mala ya ce la a nan za'idatun, ƙari ce. Qala ya iblisu malaka Allah takuna ma'a sajidin, ma'ana ma mana aka an takuna min sajidin, sai ka ƙara la. Menene ya hana ka ka kasance tare da masu yin sujuda? Wannan la sai malam ce ƙara ta aka yi. Ai ma'ana wato ayyu gardin laka, wai wace buƙata ta gare ka, Fi adamihi, a rashin yin sujudan nan, kiyawarka daga yin sujuda, wace buƙata ta a gare ka wadda ta sa ka kiya daga yin sujudan nan? Qala rabbi, qala lam akun li asjuda. Sai Iblis ya ba da amsa, ya ce ai ni ban kasance ina yin sujuda ba. Allamu lita'kidin nafayi, ta ƙarfafawan nafayi ce. Lam akun li asjuda, lamul juhudi, ai ni ban kasance ina yin sujuda ba. Ai la yasuhu li fi hali, bai inganta gare ni ga hali na yadda nake, an asjuda li basharin, in yi ma mutum sujuda. Kaga girman kai ko ya yi to kaga kai ga matsayinka bai dace a faɗi gaskiya ka yadda da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibrin. Wanda adda kwatankacin azzarra na girman kai a zuciyar shi ba zai shiga aljanna. Wani sahabi sai ce, ya manzon Allah, ɗayanmu yana so takalman shi masu kyau, tufahin shi su zama masu kyau. Sai annabi ya ce, a'a, ba shi a girman kai ba. Ai abin ai inna Allah jamilun yuhibbul jamal, ai Allah mai kyau ne, yana son abin da adda kyau. Yace kai abin da aka ce mai girman kai, badarul haqqi wa gamtun nasi, ai kin gaskiya ka ture da, a faɗa ma gaskiya ka ture da, kana ganin wanda ya faɗa maka gaskiyar nan bai kai matsayin faɗa maka ba. Wa gamɗin nasu, da wulaƙantar da mutane, ka ɗora kallon kowa ba da gira ido ba, kowa kana mai kallon banza, kallon hadarin kaji. To wannan ai shi aka ce mai girman kai. A zo da gaskiya ka ture, ka rinka kallon mutane ba kowa ba, saboda an baka wani abu na ilimi, ko an baka wani abu na mulki, ko an baka wani abu na dukiya, saboda haka kake kallon kowa ba kowa ba. To shi a girman kai. To kun ga Iblis, wannan girman ka shi ya ɗauke shi, yana ganin ai mutum bai kai gare shi ba, ya fi Adamu. Jismaniyun, na jiki, wanda adda jiki. Wa ana ruhaniyun, ni kuma ruhani ne, ruhi ne. Wato shi abin da yake riyawa, ai aljannu jikinsu na iska ne, ruhaniyu ne, rafa ne. An gane ko? Kaga dan bid'a ka ji da cewa rafa ne ko? Rafa ne. Kana jin rafa ne ga dan bid'a. Khalaqatahu min salsalin, ba ni sujuda ga mutum wanda ka halitta daga laka, busassan laka mai sauti idan aka kwankwasa ta, bayan da ko min hama'in, tana daga laka baka mai wari, masnunin, abin surantawa, ko kuma mai wari abin canzawa. Wa huwa akhassul anasir, shine mahi kaskancin asalai, shi an mahi kaskancin asali wanda aka yi shi daga laka mai wari, bayan ta koma laka busassa mai sauti. Wa khalaqatani, ni ko ka halicce ni, min narin, daga wuta. Wato shi abin da ya gani laka, wuta ta yi laka. Kaga kiyasin shi kiyasin banza yi. Wa hiya asharafuha, wato ita wuta ita ce mahi ɗaukaka bisa ga ainihin laka. La yaliqu bi, don haka bai dacewa da ni, wato an akuna mukriman, in zama mai girmamawa, lahu, ga wanda ka halitta da laka. Fa gafala, nan sai shedan ya rabkana, ya rabkana an kauli, daga cewar da Allah ya yi, wato fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Ya mance shi annabi Adamu ruhin da Allah ya samai, ya jingina ruhin gare shi don ya ɗaukaka shi. Ya mance da wannan, don haka har yaka tunanin madar da Allah ya halicce shi da ita ta iska ta yi ta madar da Allah ya halicci annabi Adamu da ita, wato talaka. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Mada ta wuta yana ganin ta yi mada ta laka. Kaga wannan kuma kuskuren fahimta ne.
Ba haka abin yake ba, saboda laka tana da sababban rayuwa. Akan yi shibka cikin laka, da yawa abubuwa sababban rayuwa suka kasancewa daga laka, amma ita wuta ba ta da komi bayan sababban halaka. Wa khalaqatani min narin wa hiya ashrafuha la yaliqu bi an akuna mukriman lahu. Bai yiwa gare ni in kasance mai karramawa ga wanda ka halitta da laka. Fa gafala, sai shaitan ya rabkana, an qaulihi, daga cewar da Allah ya yi, min ruhi wa nafakhatu fihi min ruhi. Ya rabkana daga wannan. Wa taqaddama al-kalamu, kuma magana ya riga ya gabata, fi zalika, game da abin da a can, wato min ruhi, ma'anar wannan ruhi din da Allah ya jingina gare shi. To bayani kwata billah ya can ya gabata can fi suratul a'rafi, cikin suratul a'raf, ga abin da Allah ke nuni da cewa min ruhi. Qala fa kharuj minha, sai Allah ya ce to Iblisu fita, ba mutakabbiri kake ba, to mutakabbiri bai zama cikin aljanna, ko bai zama a sama, ko bai zama cikin mala'iku masu tawazu'i. Don haka fa kharuj minha, fita daga cikin aljanna, ko fita daga sama, ko fita daga cikin mala'iku. Wannan minha ha ɗin nan yana iya koma ma aljanna, yana iya koma ma sama, kuma yana iya koma ma mala'iku. Ka fita daga cikin su mala'iku, ko fita daga cikin sama, ko fita daga cikin aljanna. Fa innaka rajimun, jefafe kake. Eh, bi fardi khati'atin wa bi fardi dhanbin min aljannati ukhrijat albaraya, fa kayfa wa anta tatma'u fi ad-dukhuli ilayha bil uluf min al khataya. Wani ke cewa bi fardi khati'atin, da kure guda, wa bi fardi dhanbin, da laihi guda, min aljannati ukhrijat albaraya, an ka yadda talikai daga aljanna. Laihi guda cin da Annabi Adamu yawa ya ce aljanna, shi kadai na yasa an kai shi daga aljanna. To ba kaifa wa anta tatama'u fi dukhuli, yaya kai bawan Allah kana sa ran ka shiga aljanna, ilaiha bil uluf min al khataya, da zunubai dubbai dubbai, laihuka dubbai dubbai, ba 1000 ba, kuma ga mai laihi guda ya hita daga aljanna, kai kana sa ran shiga aljanna da dubbai na laihuka. A nan Annabi Adamu girman kai ya yi ma Allah, ya ce bai yi ma Annabi Adamu sujuda, Allah ce ya fita daga aljanna, ya fita. Iblis ya ce fita daga aljanna. Laihi guda yawa ya yi girman kai, ya ce bai yin sujuda ga wanda Allah ba shi umarni ya yi ma sujuda, akan yana ganin ya bi shi. Allah ce fa kharuj, ka fita, ka fice daga ainihin aljanna, ko ka fice daga sama, ko ka fice daga cikin mala'iku, fita daga cikinsu. Bai yiwa gare ka ka zauna cikinsu, ko ka zauna cikin aljanna, ko ka zauna a sama, alhalin kai kana mai girman kai, kana mutakabbiri. Eh, ka fita. Qala lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnunin. Qala fakhruj minha, ka fita daga aljanna, fa innaka rajimun, kai jefahe ne. Me an ma'anar rajimun? Matarudun, abin korewa. Rajimun, abin korewa kake. Abin korewa daga mi? Daga aljanna, ko abin korewa daga rahama Allah. An kore ka daga rahama Allah. Wa asalin rajami, amma abin da asalin rajamu, abin da asali ne alqatalu bil hijarati, a yi ta jiwan mutum da duwatsu har ya mutu. Shi a asalin rajamu, jehe mutum da duwatsu ya mutu, shi a asali. Amma duk wani abu wanda ake jifa da shi ana ce mishi rajamu. Amma yanzu zama hulbaudu, nisa yana lazimta shi. Ai in an ce ana jifa abu, kaga yana nesa kenan, kuma ana son a ƙara nesantar da shi. Saboda haka duk abin da aka nisanta kamar ya zama shi ma marjumun ne. Fastu'mila, sai an kai amfani fihi gare shi, an ka aikatar da shi ga nisa. Asali ne ga jifa da duwar wasu, amma nan sai an kai amfani da shi ga nisa. Fa innaka rajimun, kai abin nisantawa kake daga rahama Allah.
Sai aka ce abin jehewa, ma'ana abin nisantawa daga rahama Allah. Wa hadha wa'idun, Malam Abdullahi ya ce wannan kyace ne, dalla ala anna shubhatahu, wanda ya nuna wannan shubha tashi shi Iblis wahiya, mai rauni ce. Shubha da ta ɗauke shi, wai gani ya kai amma da Allah ya yi shi da ita an wuta ta hi madadda an kai annabi da Adamu da ita Allah ka. Kaga shubha da ta ɗauke shi kenan. To wannan shubha ce wadda take wahiya, mai rauni. La tastahiqul jawaba, ba ma sai an ba da amsa akan ta ba, ba sai an ce ai laka ta wuta ba, ba sai an ba da amsa akan wannan ba. Au yatadammanu jawaba, ko cewa gada Allah ya yi inna alayka la'anata.
إن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
To wa inna alaika yana yiwa ya zan wagga magana ta ƙunshi amsar, ba sai an ba da amsa ɓaro-ɓaro cewa ai laka ta yi wuta ba, ma da Annabi Adamu ta yi ma da ka kai Iblis ba, ba sai an ce haka ba. Amma cewa haka wa inna alaika la'anata, lalle la'ana ta tabbata a kanka, kuma la'anan nan za ta doge gare ka ila yawmiddin, har ranar alkiyama, har ranar sakamako, addin jaza, har ranar sakamako alal a'mali, ran da za a biyan mutane ayyukansu, in khairan fa khairan wa in sharran, in khairan fa khairu wa in sharran fa sharrun. To wannan ranar, wato wannan la'ana tana nan biye da kai a wannan ranar. Fa innahu muntaha amadil la'an, wannan yawmud din shine matuƙa ta fage na ainihin wannan la'ana. Wannan la'ana iyaka inda za ta ƙure shine yawmuddin, amma duk gaba ɗaya rayuwar shi har zuwa mutuwa, har zuwa zaman barzahu, har zuwa tana nan biye da shi la'anan nan har ranar tashin alkiyama, ran da za a biyan mutane ayyukansu. Wa yara bu'dahu ma yunsil la'ana, yana ganin nisan da aggare shi, nisan da aggare agga yau yub'asuna, nisan ranar tashi, nisan ranar sakamako, ranar hisabi. To wannan nisan yana sa a mance da la'anar inda hu a wuri ne. Aw koko li'annahu ab'adu ghayatin, koko don shi an mahi matuƙar gaya ya daribu hannasu, wanda mutane ka buga. In mutane za su ba da misali da abin da adda nisa, sun su ce har alkiyama. Ita an matuƙan nisa wanda mutane ka ba da misali da shi. Shi yasa dai Allah ya ce wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Ba wai yawmiddin la'ana ta tsaya nan ba, a'a, tana nan da shi ne har abada, har dindindin. Wannan yawmiddin an bato ne don mutane sun saba in suna faɗin matuƙan nisan abu sai su ce har ranar alkiyama. Wa ma'ana ha abada, amma abin da an ma'anarta har abada. Wato wa inna alaika la'anata abada, la'ana ta tabbata gare ka har abada, aka ce amma ila yawmiddin. Qala rabbi fa anzirni, sai ya ce ba dai Allah ka nisanta ni daga rahama ba, kuma ka sanya mini la'ana ta bi ni har zuwa ranar alkiyama. To ya Allah, fa anzirni, Allah ka yi min jinkiri. Fa'u jawabi, fa'u ta jawabi da jawabu shart ta zo ne ga jawabu sharti, wanda jawabu sharti ɗin nan an shahi sharaɗin. Fa'u ta zo jawabu sharti wanda an ka shaye, dalla alaihi kalamu, magana ita take nuna akwai sharaɗin. Ai ma'ana idza kuntu matsarudan, kun ga sharaɗin ko? Idza kuntu matsarudan, in na kasance abin korewa, abin jehewa, abin nisantawa ga rahama, to ya Allah fa amhilni, kai min jinkiri. Shi abin kaddara.
Sai zama jawabu sharɗi an shahi sharaɗi. Fa anzirni, ma'ana fa amhilni, sha ma'ana fa anzirni. Idza kuntu madarudan, Allah in na zaba abin korewa daga rama, Allah fa anzirni, fa amhilni, Allah kai min jinkiri. Sai dai yayi ka tobara ya ce ila yau mai ru'asuna. Jinkirin kuma yana buƙata har ranar da za a tada mutane. Kaga min shedan ka roƙo a nan, ai annasu, ran da za a tada mutane, wa huwa nihayatu darut takalif, shi a ƙarshen gidan takalifi, shi a ƙarshe ranar da za a tada mutane. Arada, wato nan shi Iblis abin da ya nufa, an yaji da fusa, yana so ya samu fili, yana son ya samu lokaci mai tsawo mai faɗi, fil igwa'i, a cikin batar da mutane, a bashi lokaci mai tsawo yayi taɓanna, yayi taɓanna, yayi taɓar da 'yan adam, yayi taɓar da mutane, yayi ta tura su cikin halaka. Shedan abin da yake roƙo kenan. Shi yasa yayi lokaci da kakanka Annabi Adamu, yayi lokaci da kakan kakan kakanka kakan kakan kakanka har zuwa gare ka, kuma shi lokaci da 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunninka, duk da yana nan tsohon malla mugu tsoho. To abin da yaka roƙo wai yanzu ba dai Allah ya nisanta shi ga rahama ba, to abin da yaka roƙo Allah ya bashi tazara, ya bashi hilin da zai samu dama ta ya ci gaba da batar da mutane. An yaji da fusa sil igwa'i, ya samu fili don batar da mutane, wato wani jatan minal mauti, kuma ya samu tsira daga mutuwa. Tunda an ce ila nuru a suna, ai an kai yau mai a suna babu sauran mutuwa ai. Kenan ya zauna dindindin ga ya mutu, shi yake so. In la mauta ba'da al-ba's, don ko babu mutuwa bayan tashi. Fa ajabahu ila al-awwali duna Thani. To Allah ya amsa mai roƙo na farko cewa fa anzirni, shi Allah ya karɓa, amma ila yawmi yub'athuna wannan kan ba a karɓa ba. Fa innaka ma abin ila yawmin ma'lumin, fa innaka min al-munzarina ila yawmin ma'lumin. Ko kun ga za a yi ma jinkiri, amma zuwa ga yaumi ne wanda a sanar ne, ba yau ne ba a suna kawai da ya roƙa ba. Kun ga roƙon da ya abu biyu, a dai ba shi hili mai faɗi ya samu damar da mutane, sannan kuma a yi mai jinkiri ga ya mutu, a kai shi har ranar tashi, don da an tashi shi kenan ba maganar mutuwa. To an karɓa ga na farko na cewa za a ba shi hili mai faɗi, amma dai ba har ranar tashi ba. Zai samu lokaci ya lokaci da kowa don ya batar da mutane, amma ya zauna har ranar tashi kowa ya mutu shi bai mutu ba, wannan kan ba za a yi mishi ba. Shi ma zai ɗanɗani mutuwa kamar da kowa ya ɗanɗane ta. Nan ba za mu tsaya ko? To fa innaka min al-munzarin ila yawm waqtin ma'lum.